Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 44 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cewa ye na rantse da Allah ban san wace ce wannan ba. Kin san ba yanda zan yi miki rantsuwa akan ƙarya ko? To wallahi ban san ta ba. Sannan kuma turaren da kika ji kamshin sa, Nuruddin ne ya saya ce in ji kamshin shi. Ya fesa mini a jikina, ban bari ya karasa ba na ture hannun shi. Wallahi ba abin da kike zato ba ne. Haba Ummul Kairi, kin bata min rai. Ban yi zina ina saurayi ba, ban yi bayan abin da Surayya ta mun ba, ban yi bayan fitowa na prison ba, sai yanzu da nake tare da masoyiyata, abin alfahari ta uwar 'ya'yana. Shiru ta kanta a ƙasa ya ce, in baki yarda ba bari in kira shi tunda ba mata yake da ita ba. Wayar ya buɗe ya fara danna, da sauri ta riƙe hannun shi cikin ƙasa da murya ta ce ka yi haƙuri. Rungume ta suka sauke ajiyar zuciya. Cikin kunnen ta ce kar ki ƙara please, bana so, bana son zargi ya dinga shiga tsakaninmu saboda yana ɓata aure. Kin kuwa san yanda na tsani zina? To tun daga ran da na kalli mahaifina. Da sauri ta rufe mishi baki, ba ta son ta ji zancen. Sabida inda suka yafe wa mahaifinsu bai kamata ya ƙara tado da wani zancen ba. Ba ta son yana aibata mahaifinsa, ba ta yarda in dai ta ji a gabanta ne. Sai da ta bashi haƙuri sosai tukunna suka manta da zancen. Suka kwanta. Washe gari da safe aka sanar da su haihuwar Nuriya inda ta samu ɗa namiji. Ai ƙoƙari ta ce za su zo tun da ranar Monday za ta gama fefar ƙarshe ta first semester ta level 2. Sati 3 ne hutun. Bayan sun gama wayan ne ta ga kiran Dada. Ɗaga ta suka gaisa, take tambayar ta Abba, ta ce ya fita da Turanci. Da mamaki kai ta ce Dada kamar Turanci fa na cikin yi. Dada ce ta saurin cewa no, Hausa ce. Na san Monday za ki gama fefa, in ba matsala ki roki mijinki za mu tafi Taraba. Abbanku ya matsa akan na komawa mahaifina, wataƙila yanzu gaskiya ta yi halinta. Kari ta ce to zan gwada tambaye shi, Allah ya sa ya amince. Ta ce a'a, kin san tsarin makarantar ku ba ɗaya ba da ta su Nasirin da su Nabil, saboda haka ba tare da su za mu je ba. Wednesday mu bi jirgin Adamawa sai mu karasa Jalingo a mota. Kari ta ce sai dai tafiyar mu ina ga za ta yi daban-daban saboda Nuriya ta haihu yau da safe. Za mu tafi Gombe, wataƙila ranar Talata za mu je. Ta ce masha Allah, Allah ya raya ya kuma ɗayyaba. Me ta samu? Kairi ta ce namiji. Ta ce yayi. Zan kira Hajiya Fatima amma ta barka, zan kira mai je Gomma. Mu ma wucewa bai kama mu ba, za mu shigo Gomban. Kafin suna insha Allah sai mu wuce ga baki ɗaya a tare. Nan suka yi sallama. Musharraf da ke tsaye gefenta yana haɗa ti duk da wayan da suke a kunnen shi saboda a speaker waya take. Ya ce gaskiya kamata ku waiwayi gida haka. Shekaru da yawa sai mu je tare, zan ɗauki izini na sati 2 a wajen aiki na, kin ga hutun su Little ma sati 3 ne, tafiyar ta zuwa daidai kenan. Kai ta gyaɗa, duk fargabarta maganar mahaifin Dada ne na zai tsine mata duk ranar da ya kuma ganin ta ƙofar gidan shi, da kuma tuna irin rantsuwar da mahaifinta yi kafin fitowar su. Allah sarki, Allah ya ji kan Abba. Ko ya rayuwar su Hauwa? Taɓe baki ta suka ci gaba da abin da suke yi. Ranar Sunday suka haɗe kansu tsaf trolley uku kowa da nashi. Monday ce ta fefar ƙarshe, ranar Talata suka kama hanyar Gombe a mota suka yi tafiya wannan karan. Duk Kari ta galabaita ko dan bata saba tafiya mai nisa irin haka ba a mota. Sun samu tarba sosai daga gurin mamma, gidan a cike da 'yan barka. Da yake tun kafin Nuriya ta haihu ta dawo gida da zama saboda matsalolin cikin nata. Kairi kam kamar ta haɗiye yaron. Suna zaune da Musharraf suna kallon yaron gwanin ban sha'awa. Da sauri ta ga ya miƙe ya fita, can kuma ya dawo ran shi ba daɗi. Kwata-kwata nan fuskar na a haɗe yana zama Antirabi da Hajiya Zulai tare da Afrin da kuma Sufiyan suka shigo. Uncle Ahmad da Uncle Nasir biye da su. Duk zama suka yi, Kairi ta zame ƙasa ta gaida su. Haka Musharraf, amma shi uncle ɗin.
Shi uncle ɗin nashi kaɗai ya gaisar ya koma ya zaman shi tare da gaida sa Anti Rabi a haka. Taɓe baki te ba tare da ta amsa ba, ta miƙe ta zo ta karɓi yaron tare da satar kallon su Uncle Ahmad da ke gaisawa da su mamma. Ta ce tana kallon Hajiya Zulai, kin ga gara na karɓe shi kar ta hallaka shi saboda baƙin ciki, abinka da juya. Hajiya Zulai ta ce aiko da kin ga irin abin da ake gaya wa su Alhaji suka ƙi ji, gashi kowace da aka yi auren su tare na shirin juyewa yau ko gobe, amma ban da ita da ko alamu abin arziki babu. A ce mutum bai son ka tsakani da Allah dukiyarka yake buƙata. Akuwa ya ga aiki banza juya. Tas suka ji saukar mari a razana kowa ya waigo zuwa inda suke. Gabaki ɗaya falon miƙewa suka yi ganin yadda yake bari kamar mazari. Dama ran shaɓace yake da maganganun Hajiya Zulai da Anti Rabi'a. Yau ba dan matar Uncle Ahmad ba ce, ba dan yana ganin girman Uncle Ahmad fiye da sauran uncles ɗin shi ba, ba dan ba tarbiyyar mamma kenan ba, da ba abin da zai hana shi wa matar dukan mutuwa. Shi yasa ya sauke hannun shi akan ɗanta, da dama shine silar ɓacin ran shi tun farko. Uncle Nasir da ya ce Musharraf wai lafiyar ka kuwa? Mamma ta ce me ya maka haka? Hararar da Safiyan ke mishi ne ya ƙara tunzura shi, hakan ya sa shi haɗa shi da gini, ya shaƙe shi. Da sauri Kari ta dafa hannun shi ganin yadda Hajiya Zulai ke ihun zai kashe mata ɗa. Mamma ta ƙaraso ta ɗaga hannu da niyyar sauke mishi mari, da hanzari Kairi ta shiga marin ya sauka a fuskarta har sai da ta zube a ƙasa tsabar ƙarfin marin. Ido ta rintse yanzu da haka marin zai sauka akan fuskar shi. Ina ta san Musharraf da ya haka akwai dalili, tana kyautata zaton ba haka kawai zai hau dukan shi ba. Da azama Musharraf ya saki Safiyan yana ɗago ta, kallon cikin idanuwan shi da yayi ja ta rintse ido sai hawaye da ke sauka a idanuwanta. Jawarta ya rungume ta yana kallon mamma da ta tsaya kamar mutum mutumi. Haka su Uncle Nasir ma ƙarfin halin kai da suke jinjinawa. A hankali ya fara magana cikin rawar murya ya bada labarin abin da aka tura mishi ranar auren shi wanda ya sanadiyar kwanciyar shi asibiti. Ya ƙara da irin zaman da ya da Kairi kafin ya zo ya gane ƙarya ne da alƙawarin da ya mata. Ya ɗora da na shafe wata 6 cir ina neman mai wannan lambar. Har expert a harkar tracking fiye da mutum 4 na biya, amma ba a yi nasara ba. Sai yau a ɗazu ɗaya kira ni ya bani full details na wanda ya haɗa hoton. Kuma sun je sun same shi da police inda ya amsa laifin shi, ya kuma ba da waɗanda suka sa shi. Sannan kuma Safiyan shi ne ya sa shi ya biya shi don aikata hakan da waccan munafukar ya nuna Afrin. Ita ta zo har cikin gidan nan ta ɗauki Kalbi hotuna daban-daban. Yana shafa bayan Kairi ya ce ki yi haƙuri Kalbi, na kasa cika alƙawarinki saboda munanan kalaman da iyayensu suke jifanki da shi. Kallon Hajiya Zulai ya ce sannan kuma wannan shine na farko na kuma ƙarshen warning ɗin da zan yi muku. Wallahi mata ta ƙara zagar min mata sai na yi mata abin da bata taɓa tsammani ba. Ko kuka halicci juyan ko kuma Musharraf mamma ta kirayo shi da ƙarfi. Shiru ya tare da jan hannun matar shi suka fice daga falon. Ba su ƙarasa fita ba suka ji saukar mari har kusan kala 4. Uncle Nasir ne yake saukewa Safiyan. Duk sanyin shi sai da ran shi ya ɓaci. Yau haka sannan haka ya rufe Afrin da duka. Wani irin yara ne su? Sai da Uncle Ahmad ya gama dawowa daga suman tsayen da ya yi kafin ya kalli Hajiya Zulai ya ce ki tafi gidanku sai na neme ki. Waro ido Safiyan ne tare da zubewa a wurin ya ce ka yi haƙuri dad, wallahi ba zan ƙara ba, kar ka hukunta mom akan abin da ba ita ta aikata ba, na tuba. Hararar shi Uncle Ahmad ya kafin ya juya ya fice. Mamma dai bata ce komai ba amma kallo ɗaya za ka yi mata ƙasar ranta ɓace yake. Haka su Amra da Mai Jego masu yara suke aika su Afrin ɗin. Wato Uncle Ahmad ya san hukunta mahaifiyar Safiyan ne kaɗai zai sa shi ladabta ya yi nadamar gaskiya sanin yadda yake ƙaunar mahaifiyar tashi. Ita kuwa cikin kuka da ihu ta fice daga gidan. Hajiya Rabi'a ta rufa mata baya. Afrin kuwa Uncle Nasir ya ce da ita zai tafi, za ta ci mai unguwar garinsu a gidan shi. Cikin sacewar gwiwa Safiya na miƙe ya fice. Nan mamma ta kira babba ta faɗa mishi duk abin da ya faru. Ta kuma tabbatar mata da hakan, inda babba ya alƙawarin sa Tahir ya je har gida ya ci mata mutunci, kuma shi ma zai kira ta. Haka daɗin su ma haƙuri ya dinga bata har ta ji kunya. Bayan fitar su a bakin gado ya zaunar da ita.
Shi ma ya zauna hannun shi kan yatsun mamma da suka fito a kumatunta. Cikin kasa da murya da tsantsar damuwa ya ce, ki yi haƙuri Galbi, me yasa kika shiga? Dan Allah kar ki saki, da na gani da ban bari ba, ki yi haƙuri. Murmushi Kare ta yi tana kifa kanta a kafaɗar shi ta ce, ba komai Hayati. Ba zan iya ganin wani abu ya taɓa min lafiyarka ba. Da raina da lafiyata in bari. Shi ma riƙo ta yi cikin murmushi ya ce, ina son ki. Ta ce, ni ma haka. A nan suka shantake kwana 3 da zuwan su, su Dada suka sauka Gombe, ana washe garin suna kenan. Tun washe garin barin su Abuja suka duro. Musharraf da Kairi ne suka je tarbar su, mota biyu suka yi, amma gidan inna za su sauka, shi kuma Abba hotel zai kwana tunda kwana 2 kawai za su yi. A nutse matafiyan suka fara fitowa sanye da akwatunan su. Kairi kam sosa ido take yi tana tunanin idanta ya fare mata zagi, amma abu guda kamar na farko ta gani. Dafa Musharraf ta ce, kana ganin abin da nake gani kuwa? Murmushi ya ce, surprise, ni na hana faɗa miki, da idonki zaki gani. Da gudu Kairi ta karasa wurin Dada da take shirye cikin atamfa super was da ta ji kuɗi, ɗinkin riga da zani, ta ɗaura ɗan kwalinta mai kyau, ta yane kanta da orange ɗin mayafi babba, idan ta sanye da medical glass fari, hannunta riƙe da wata jaka designer mai kyau, ko agogon hannunta abin kallo ne sosai. Ta kyau. Da gudu Kairi ta faɗa jikinta. Tare tana murmushi ta ɗago ta tace, me haka Kairiya? Kalli fa duk mutane sai kallon mu suke yi, sai ka ce ba matar aure ba. Kuka Kairi ta saka tana kallon idan da ta ce, yanzu Dada kina kallo na? Da ta ce, ƙwarai kuwa. Godiya ta tabbata ga Allah, yau gashi ina ganin jarumar yata. Sake rungume ta Kairi ta yi tana shashsheka. Abul ya ce, o Abba, ka ga daughter ɗinka kamar wata baby sai afkin shagwaba. Abba ya ce, ƙyale mun daughter ta yi son ranta. Kai ma ai irin ku ɗaya, haka ka nuna sanda ka ga maman taku ko? Gwalo Kairi ta yi mishi tana cewa, sannu da zuwa Abba. Yana murmushi ya amsa. A lokacin Musharraf ya ƙaraso ya duka har ƙasa ya gaida su. Suka amsa a sake kafin su ɗunguma mota. Kairi da duk motsin da Dada za ta yi akan idonta tana mamaki ikon Allah da ta gaji da jin yadda Dadan ke jefa turanci ɗaiɗaiɗaiɗai a cikin magana. Ta ce, Dada dan Allah makaranta kika shiga? Dariya Abu ya ce, i ta yi sukul na wata 5. Kairi sai daɗi take ji har suka isa gidan Inna. Kowa ya shigo mata sanin da zuwa sai ya yi mamakin ganinta. Inna kamar za ta maida ta ciki don murna, amma bai hana in Dadan ta jefa turanci a cikin maganar ta ba. Inna ta tsigale ta tana cewa, kin koma 'yar boko. Washe gari Dada a gidan mamma suka yi ni da Sajiya Rukayya suna shan hira sosai. Mamma ta yi farin cikin ganin canjin da ta samu sosai, gidan ya cika da 'yan suna. Yaro ya ci sunan abban su Musharraf Mahmud, za su na kiran shi Irfan. Sosai kuwa su Musharraf suka ji daɗin sunan, inda kayan shi da na Kairi kawai abin kallo ne. Bari a zo ga na mamma, sai na sauran dangi. Yaro ya sha gata. Hajiya Rabia da Hajiya Zulai su kuwa ko lekowa ba su yi ba. Washe gari da safe misalin ƙarfe 6 su Dada suka zo suka ɗauki su Kairi. Da yake mota biyu za su yi tafiyar da ita, duk da Abba ya so jirgi, amma ba a cika samun jirgin zuwa Jalingo ba, sai kawai suka haƙura za su bi mota. Da dai su bi jirgin zuwa Yola su kuma bi mota zuwa Jalingo. Haka za su yi. Manyan furado ne guda biyu da suka ji kuɗi, fara da baka, ɗaya Abul Kairi, Musharraf da Little. Farin kuma Dada, Abba, Nabila da Nabil, da yake tsofaffin direbas da suka san kan hanya su suka samu nan da nan suka fara cin taya. Awa 6 mai kyau ya kawo su Jalingo, duk da sun tsaya a hanya ya fi sau a ƙirga. Nan gari ta galabaita sosai ta ta amai da hankalin Musharraf a tashe, gashi ta kasa cin komai. Suna isa Abba ya ce wa direban ya kai su unguwar da za a samu hotels masu kyau su samu su huta kafin su nemi asibitin da za a kai Kairi don ta ji jiki. Magam ya kai su suka zaɓi hotel suka shiga suka biya kuɗi, inda har direbas ɗin suka kama musu ɗaki ɗaya su biyu. Ganin yadda Kairi ta lafiya a jikin mijinta ko tsayuwa ta kasa, ya sa Abba kama musu ɗaki su biyu. Shi ma shi kaɗai Abul da Nabil su ma su kaɗai, sai Little da Nabila da Dada su ma ɗakin su su kaɗai ya kama musu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.